Tun ba yau ba, mazauna wannan yanki na roƙon mahukunta dangane da a gyara musu wannan hanya da ke unguwar Modibbo Zailani a Makama A da ke ƙaramar hukumar Yola ta Kudu a jihar Adamawa. Amma dai hakan ya citira. To sai dai a wannan lokacin da Allah ya azurta su da ɗa da ya kasance Supervisory Councilor on Education a jihar Adamawa, wato Honorable Muhammad Muktar Umar, ya ɗauki ɗawainiyar gyaran wannan hanya, wadda yanzu haka dai ko da kake ganin tifa da ta kawo waɗannan duwatsu, tuni dai ya tabbatar da cewa an fara aikin wannan hanya. Kawai yanzu haka dai mazauna wannan yanki na ci gaba da murna da kuma nuna farin ciki tare da yaba masa dangane da irin wannan namijin ƙoƙari da yake yi wa al'ummar wannan yanki. Abin da jira a gani a nan shine lokacin da za a kammala wannan aiki, tare da kuma ƙarin yabo dangane da irin namijin ƙoƙari da wannan supervisory kansila ya yi wa al'ummarsa.